Yanda 'yan uwana suka dinga cin zarafina saboda munin da Allah ya mun, in ji wani fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Ya fara kafin ya kai.
Wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Senegal ya koka da irin yadda aka dinga ci masa mutunci a filin wasa. Ɗan wasan ya ce bai ji daɗi ba ko kaɗan ganin yadda 'yan uwansa 'yan Afirka suka dinga zaginsa da cin zarafinsa saboda launin fatarsa. Ya ce ya gode wa Allah da ya yi shi lafiyayye ba mai tawaya ba, kuma ya san Allah kaɗai shine gatansa. Ɗan wasan ƙwallon ƙafan na ƙasar Senegal mai suna Krépin Diatta ya bayyana yadda ciwon rai da baƙin cikin rayuwa ya ishe shi lokacin da mutane suka dinga zaginsa suna ci masa mutunci saboda irin halittar da Allah ya masa. Ɗan wasan ya ce, "Na yi matuƙar baƙin ciki da na ga wasu 'yan uwana 'yan Afirka suna tsokana ta. Ina matuƙar ƙoƙarina kuma na sadaukar da rayuwata domin ganin na kare martabar nahiyata a Afirka. Amma mutane suka dinga yi mini dariya, zagi, cin zarafi da kuma aibata halittata. Ni da nake tsananin ganin mun samu nasara kuma nake goyon bayan yankina, amma zagi shine sakamakon da na samu. Ina gode wa masoyana da suka nuna soyayya a gare ni, kuma Allah shi kaɗai ne gatana, sannan ina gode masa da ya yi ni lafiyayye ba mai tawaya ba. Dariyar da kuke yi mini babu abin da za ta canza a rayuwata. Sannan ina tunatar da ku cewa kuma duka 'yan Afirka ne tamkar ni," in ji fitaccen ɗan wasan. Satin da ya gabata ne dai aka fara gudanar da wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.